Gida. To yana gari ana ce mai san yana wanda Maiduguri local government, ana ce mai Gudun Bani.
In na san ina da.
To a can Gudun Bani Maiduguri da ya zuwa na Maiduguri, na zo ne 2004 na zo Maiduguri.
Baka yi shekara ba.
A Maiduguri biyu na ukun ne da na gudu na tafi Shanu.
Baka dawo ba.
Akwai lokacin da malamin ya zo da keke. Ya yi mun kararrawa ma na kauce na wuce bai kama ni ba.
Yana haye kekuna da Yana haye kekuna.
Yana wanke ke. Ya buga mun kararrawa ma da na juya na ga shine sai na juya ne.
Shi ma abin da ya ce kaji ai ka ce da wasu na ya kwada wai su ne yake siyasa.
Eh, to saboda sunan da ake kira na a can ɗin, duk garin da na je ɗin sai da yanayin sunan da ake kira na. Kaga su Lagos, sun Jamhuriya, su abin nan, Sudan, Kamaru, duk Kotono, wannan duk na yi bayan Maiduguri ba gani na fara rayuwa don makafin nan suna ɗaukar makafan da yake ɗauko musu yara da ni akwai wani yaro ana ce mai bana, to barbare ne yara da yanzu hakan nan idan ba mu yi itace nan ba da can za mu je ni da wannan bawan Allah mu je mu nemi yara.
Duk ka je ɗan
An ce wani yana kiran ka wai yayanka ne, ana sa yayanka ne da muka yi kan wani.
Ne shi wannan shi ne na to da na tafi can ba ga da aka haɗa da wani makaho. Shi makaho to yana ba shi da yaro, yaron shi ɗaya ne a rayuwa. Lokacin mu kuma ƙarami ne, yana son yaro.
Yana son ƙarami.
Eh, yana son ƙarami, ƙarancin shekaru da su daɗe suna rayuwa da to sai ya ɗauke lokacin ba na jin garbacin nan ko ya daɗe ba na ji. To wannan babarbare ne mutum ya ɗauke ni ya zai ajiye na gidan. To sakamakon kada in yi yunƙurin in bar wajen shi, sai ya kafe ni. Da ya kafe ni ɗin nan akwai Hausawa na can, wasu 'yan Daura, wasu 'yan Kano, suna maganar cewa ni ɗin nan za su kawo ni garinmu. To daga an mun maganar nan ko ni da kai ne kan firan nan gobe zan ƙara zuwa wajen ka ba har tashin kiyama. Mun rabu da kai kenan. In dai kan magana za ka kawo ni gida ba zan ƙara zuwa wajen ka ba.
Saboda abin da ya ba.
Saboda abin da mu eh. Haka mutane kuma Allah ya yi ni da farin jini, duk inda na je kowa yana zuwa za mu yi rayuwa da su. Mutane haka suna buƙatan kowa in zo kai ta kawo shi ma har haya na yake bayarwa.
Kai.
To a sanadi ne a tafi da ni bara hayan da yake bayarwa ya sa na shiga su ko suna wasu yana yawon da na duniya.
To ba wani makahon hayar ka.
Eh, haya na.
Su ba sa ga yamma suke wannan abubuwa.
Idan muka fita baran nan ko da in muka samu ₦1,000, 1,000 ₦300 ne nawa. In hatsi ne muka samu buhu uku, buhu ɗaya ne nawa.
Buhu babba.
Eh, to buhu ɗayan nan ɗayan nan za a zo kuma shi ma za a raba shi
Ɗaya bisa uku ne naka duk abu.
Mai gidanka.
biyu. Shi wanda ya bada haya na rabin nasa ne.
Rabin naka.
Rabin nawa.
In 300 ne.
Eh, na rayuwar da na yi ɗin. Har ga Allah ban tayi fahimta yaya ne na yake ba sai da wannan makahon nan ya mutu.
Sannan kafin nan ya maka.
Da ya mutu, eh, sai da na bar wajen shi ma ya mutu. Aka ɗauke ni muka tafi Lagos, suna ce ni yau ina zan tafi zan je neman iyayena. Yake to tunda aka ne wannan makahon zai je Lagos, bari na haɗa ka da shi, in kun je kun gama yawon ku a Lagos.
Shi wanda
Eh, in ya dawo sai ya zo Kano ya ajiye ka. Na ce, ba damuwa, eh.
Ka girma ma lokacin
Muka je can muka yi yawon mu a Lagos, muka yi yawon mu na bara. Kuɗi na da na samu gaba ki ɗaya a lokacin ma ba ma sabis ne. Na ce ni waya zan siya. Duk tsawon shekarun da muka ɗin kuɗin da na tara na je na bayar na siya waya, ba zan manta ba, da Bluetooth da SIM na siya waya. Amma ban san me amfanin sa ba a lokacin. Muka zo nan Kano ya zo ya saukar ne ya ce ƙarfe 1 na dare ba zan manta muka zo ya ce to Musa na muka zo Kano ka zo ka kai gidanku. Na ce to a wannan lokacin na sauka ina zan nema gida? Ban san da zan nemi gida ba. Na sauka ma sai na ƙara guduwa na zo na shiga mota. Sai Yarabawan suka fara cewa a'a ya kasu ba kuma ƙara hawa. Na ce a'a to ya saukar da ni a nan ban san da zan je ba. Aka ce to mu ƙara sa Maiduguri. Muka zo Maiduguri aka saukar da mu a Maiduguri nan. Muka tafi can unguwar mu Mafoni, kusa da unguwar su wannan din ne a Mafoni.
Shi wannan
Eh, headquarter makafin kenan, eh, gidan sarkin, ai kowane gari suna da sarkin su. Muka je can gida muka zauna. Kwanan mu uku kuɗin jikina ya ƙare. Shi makawan sai ya tafi ya bar ni ya ce to kai yanzu na barka gobe ka tattara kayan ka je inda iyayenka sai ka neme su. Ya bar ni ya tafi. To gidan da nake zaune a cikin shi ma mai gidan ya kalli ina ba shi ya kawo ni ba kuma ba wani amfani yake da ni ba, ba zai yanzu zauna mai a gida haka ba, eh dole in nemi inda iyayena suke. Nace to shikenan. Na ɗauki waya na ɗin na ba yaron mutumin ya je ya siyar min ya kawo min kuɗin ni kuɗin mota in zo nuna wajen ainihin makawan da ya fita ya Maiduguri. Shi zai iya mayar da ni. Na zo wajen da na kuɗin mota na tashi na zo Monguno, sai na same shi yana zaune, ce ya ban ni fa gashi na dawo fa, na je neman iyayena ban samu ba. Ya ce baka samu, ya ce dama yana neman yaro shi zai yi Jamaina. Daga zuwa na kenan muka yi kwana ɗaya muka haura Jamaina. Muka tafi Jamaina. Muna nan, muna nan, muna nan, eh, shi ma muna nan, muna nan, muna rayuwar mu da shi. Rayuwar mu ta zo ita ma ta ƙare mu da shi. Sai a ƙara dawo da ni wajen makawan da ya kafe ni nan. Shin na dawo ya zama nuna kawai shi ne uwa, shi ne uba da shi da matarsa. Haka muna nan na koyi barbarci, na koyi barbarci, muka karatu dai kwan babu. Na koyi barbacin nan. Muna zaune mu da shi, muna rayuwa, na ɗauke shi tamkar uba haka. To ya zama to shi ne sarkin makafi a can gada. To ya zama to ni ne yaransa. To muna zaune da su sai ya zama to rayuwar da muke yi da su din har ta kai su yaran su, su mu'amalan su, su wani kiɗe-kiɗen su na yare da suke yin nan na al'ada su duk na zo na iya.
Shi ba barbare ne makawa.
Shi ya ba barbare ne.
Akwai yaran su na barbare.
Yaran su ya zama
A'a, yaran Makafi.
makafin. A suna da wani single wannan Personal yare da suke yi.
Suna da wani yare. In mutum ba shi da ilimi zai iya
wanda ba wanda zai gane. Na zo na iya wannan yaren ya zama to ni daban nake a cikin yara saboda sakamakon fahimtar abin da ke na kuɗin su ba na ɗauka musu kuɗin su. Duk yadda muke da su ba na ɗaukan kuɗin su, ba na shaye-shaye, ba na neman matan banza. Yayi na zamanto daban a cikin su, kuma sallah ina yi tun a ƙarami na na tashi ina yi.
Yanzu a wurin sallah muka ɗauko.
Ko da yaushe.
Muka samu.
To wannan dalilin ne yasa ko ina in naje din kowa yana mararin yana tare da ni, yana mararin mu zauna tare da shi.
Kana shiga
Matarsa ɗin aka ɗauke ta aka kai ta can ƙauyen iyayenta, su ma suka zo suka mutu. Ɗa ɗaya Allah ya bashi, yaron ma ya mutu. Ina ga before da ya rasu ne yaron ya rasu. Yaron da ya rasu gidan gadon aka siyar da gidan gadon. Na zo kan nuna kan gadon barin na rasa ina zan sa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne na zo gaban surukan nan wannan. Amma kafin zo gaban surukan nan wannan da akwai gidan da na je. Sai da mutane na gari na je, mu da yaran su muna aiki. Muna rayuwa da su. Na tashi na zo gidan sarkin fawan garin. Muna yanzu haka su ma sun ce tun ran da na zo garin nan in zo wajen su za mu nemi yayan mu. Zuwa nan ɗin ma sani na zo ne ta niyyar in je wajen su ne.
Yan nan
Sai surukar wannan ta ce mu ba inda zan je ya dace in samu karɓuwa da mutunci in ba wajen wannan bawan Allah ba. Eh, ta ce wannan shine zai iya riƙe ni da amana. Kar in yi shayi in je wajen wannan. Sanadiyan da ya sake na fasa zuwa wajen shi. Wannan bawan Allah ya mun halarci a rayuwarsa. Ba abin da zan saka. Na tashi na zo wajensa. To rayuwar da ne a can idan na ce zan faɗa za mu kai gobe ma.
Haka.
Sai dai in yanke shi saboda na yi rayuwa
Ai rayuwa tana da tsayi.
Gaskiya.
Sai dai kawai da zan canki canki abubuwan da zan iya faɗa.
Important ma gaskiya ne.
Maiduguri da na zo wannan Maiduguri shekara na 7 a Maiduguri. Ba wanda ya san da cewa waɗannan ba su suka haife ni ba.
Allahu akbar.
Sai da na tashi yin aure. Waɗanda muka yi rayuwa ɗaya a gari ɗaya da su wanda suka ga tashi na. Su ne suka zaga suka ga iyayen yarinya akan cewa wannan ba su suka haife ni ba, ni ba haushin Kano ne, ba su san ma iyayen na ba. Da haka ba za a kar su yadda su ba da ɗan. Shi kuma wanda nake gaban shi, shi ma sarkin wannan ɗan bai ba wa abun ƙwarin gwiwa ya mara min baya.
Saboda
Saboda ba a sani ba.
Eh, shi ɗin ma na rasa da me dalili da
shi babarbare ne. Ita kuma wanda na aure ta a hannunsa ba fulatana ce, ba shi ya aife ta ba. Shi yana auren yarwar da na aura ne. Yawwa. To kaga tun farko da ai abubuwan dama ita yayar matarsa tana faɗa masa cewa ba zai gane cewar akwai rikici ba sai dai lokacin da biki ya tashi.
Haka ne.
To kullum to shine wannan magana fa da ya taso ya zo ya same ya ce ya zo ya same ni a gida ya ce to fa ta faru ba ta ƙare yanzu. Eh, kawai yawwa, kawai duk rikicin da za a yi mu yi ƙoƙari a je a nemo yawwa abin suna da yawa.
Suna da yawa.
Wallahi.
Saboda katsalandan abin da ya tunzura ni rabon kawai in haɗu da iyayena ɗin ne. Ina jan mashin wajen shekara nawa, kuɗi na da na samu ɗin na buɗe shago don kawai in kare mutuncin kaina. Duk tsawon rayuwar nan da yin ban yarda in zauna empty ba. Ko zuwa garin nan da na zo ɗin nan gashi nan lodi na koma.
To kaga nan da ya zo- Yawwa.
Saboda in dai zan samu ni 5 da 10 zan tabbatar da kaina ne yayi.
Nan da ya zo kaga ni ina da hanyar madobin nan.
Ba zan kalla zan ɗauki abu. Kuma nan Maiduguri
Mu tamu ce wajen.
Saboda An faɗa mana
Saboda yawwa. Yawwa.
Na zo ne.
In har ba zai aiki mashin ba, to wannan wajen duk babur ɗin da zai tashi, lodin farko sai ya bashi naira.
Saboda sai na ga iyayena.
Duk babur ɗin da zai tashi sai ya Eh, duk babur ɗin da zai tashi shine na kawo shi wajen.
Na zo. Ni a matsa nake in ga na samu iyayena.
Ka san kana duk ƙoƙarin da za a yi maka ba za ka gani ba.
Saboda Na wanke kafa na fito, na ce ma malamai, ya ce na ce ni zan tafi gidan rediyo, zan je zan sanar wa iyayena, zan je zan sanar wa mutanen nan a nema min iyayena ko Allah bai samu dace. To su ɗin ma na tashi na zo, sai Allah ya sa na haɗu da wani mai lori a can, akwai kaninsa, ya ce ɗan jarida ne a nan waje yana aiki, bari ya kira shi ya gaya mai abin da ke faruwa da ni ya taya ni. Sai ya zagaye kira shi a waya, ya ce in gaya mai, sai na ce mai gaskiya abin da zan gaya mai din yana da yawa, saboda labarin ne sama da shekara 20, ba zai yi ba sai dai mun samu zama da kai. Ya ce to ba damuwa, ka zo gidan rediyon mu din, in yaso sai a tattauna abin da yake. Na zo muka zauna a nan wajen, ni da wata baiwar Allah ya haɗa ni da ita. Na fayyace mata abin da ke suka shiga nan cikin ofisin suka mun tambaya me ya faru. Na gaggaya musu details ɗin abin da yake faruwa. Da taimakon Allah da taimakon su, yau gashi Allah ya bayyana mun iyayena. A gaskiya kuma ni farin cikin da nake a yanzu ba zan iya misalta shi ba, saboda ba da yadda zan iya kamanta abin da nake ji a raina, duk da cewa yanzu abin ina jin shi kamar a mafarki na, saboda sometimes a cikin rayuwana hakan yana zuwa min. Wani sa'in sai mahaifiyata ta miƙa min hannu, sai in ga na farka, in rasa me yake min daɗi. Ko ga ƴan uwana suna kira na su ce wane, in na tashi sai in kalli tsakar dare ne. Na sha yin tsayuwar dare, na sha yin roƙon Allah, har daga hannu na roƙi Allah, ya Allah, idan har za ka nuna min iyayena, ko a ranar ne ka ɗauki rayuwata, ni dai in ga iyayena shi ne buƙata. Na sha roƙon Allah haka, saboda na cire tsammanin cewa wai yau akwai ranar da za ta wayi zan ga iyayena, saboda iyaka shekarun da na ja. Amma ko da yaushe ita wannan wadda nake gaban ta abin da take gaya min, Khalifa, kwantar da hankalinka, in dai suna raye insha Allah za ka, insha Allah za ka. Kuma ga shi da taimakon Allah da taimakon wayannan bayan Allah, Allah ya bayyana min iyaye. Ba wanda zan ce sai da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah kuma ya daga darajar ku, Allah ya daga darajar ku. Na gode da alkhairi.